Shin wanda kake abota da shi nan yaya yake, me yake fada? Kuma yana yiwuwa mutane daban-daban da yawa, amma kowa na da wani halin da kake so game da wannan. To a halin, a wannan condition, to ka zama shine abokinka. Amma yana yiwuwa in kun wuce wurin, abin da yake karasawa kuma ba daidai ba ne, in kun kai wannan stop ka ƙyale shi. Kamar mutum ne kuna zamne cikin bus, akwai inda kowa zai kai da lokacin da ya kamata ya sauka. Yasa kowane minute akwai mutumin da shi ya fi dacewa ya zama abokinka. A wurin dokan ilimi ka duba malamin da ya fi tsoron Allah. A wurin sana'a ka duba mutumin da ke kiyaye haramun, baya rantsuwa, baya karya a cikin ciniki. Kowane irin dangin nauyi yana bukatan sanin suhbati salihin. Sa'annan ka'ida na shida shine az-zuhud, gudun duniya. Zuwa wurin bayan Allah, gudun duniya ba shine ka gudu ka bar duniya ko ka koma cikin daji ba. A'a, ka rayu a ciki amma zuciyanka na rataye da Allah ko da yaushe. Wannan shi zai sa Allah ya so ka. Za mu zo mu yi magana bisa kan dalilai. Sannan ka'ida na bakwai shine ikhlasi, yin komai saboda Allah. Yin komai saboda Allah babban abu ne ƙwarai. Lallazina tabu wa aslahu wa ihtasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima. Ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Shi yasa abin da ake ce ma ikhlasi, kai komai don Allah. Kar ka ga kowa a cikin komai, ya zama Allah ne kurum a gabanka. Kuma shi ne abin da Allah yake so fa. Kuma ikhlasi abu guda biyu ne kawai yake haɗuwa da shi. A lokacin da za ka yi niyyanka don Allah, abin da zai yin ko kuma ya zama koyarwa Annabi Muhammadu. Shi aiki idan kai, mala'iku suna gani suna rubutawa, amma abin da ke cikin zuciyanka mala'ika baya gani balle ya rubuta shi, idan bai gani balle ya lalata shi. Saboda shi duk wani abin da ya saura irin wannan kuma wanda ba wannan martaban ba, to komai na iya faruwa a kansa. Sa'an nan ka'ida na gaba shine na tara, shine halshinka ya rayu a cikin zikirin Allah. A cikin tasarrufatinka ko da yaushe, fitanka, shiganka, magananka ya zama ambaton Allah ne ko da yaushe. Ka'ida na gaba shine kawaici. Kawaici a inda ya kamata ka yi kawaici. Amma idan kama ka yi magana ka faɗi kuma gwargwadon yadda ya kamata ka faɗa, kar ka wuce hakkinka. Sannan ka watch very extra careful, saboda halshi ita ce abin da ke kafkar da mutum cikin wutan jahannama, kamar yadda hadisi ya faɗa, wa hal yakubban nasu ala wujuhihim illa ala hasaidu alsinatihim. Allah ya ce in kaga ana toss mutum lahira, ana jefa shi cikin wuta, ana jan shi ta fuska, abin da ya jawo mai shine halshi. To saboda shi ana bukatan ka zama mai kawaici, ka zama yana daga cikin hikima abin da kake saurare ya fi abin da kake faɗi yawa. Wannan ka'ida ne mai matukan muhimmanci da zai taimaki mutum a cikin rayuwar shi. Sa'an nan na gaba shine ka zama mai tawadu'i, shine ladabi. Ladabi, ana faɗin ladabi, ladabi ya kamata a yi ladabi, ya ma'anar ladabi shine ka karɓi gaskiya a wurin wanda ya fi ka da wurin wanda ka fi shi. Sa'an nan in ka fi mutum ƙarfi kuma ka saukar da kakka nuna mishi don ka fi shi ƙarfi. In ka fi shi alshi, kakka bi, kakka duk wani abu daban da ka sani. Wakhfid janahaka lil mu'minin. Haka Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Idan mutum ya yi ma Allah, ya yi tawadu'i, Allah yana girmama shi. Sannan ka'ida na gaba shine mutum ya samu wani lokaci da yake yin halwa, wanda yake kadaita ga barin kowa, ko da na minti 10 ne ko 15, wanda wannan minute a rayuwanka kullum tsakaninka da Allah ne kawai, imma da zikiri ko tilawan Qur'ani ko tafakkuri a cikin halittan Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Kowane musulmin kirki da yake son ya samu wannan tafiya, ya gyara halayen shi nafsiyan tukuna kamin ya magana da sauran mu'amalan mutane, yana bukatan wannan lokacin ƙwarai da gaske. Sa'an nan ka'ida na ƙarshe shine mulazamati tauba. Ya lazimci tuba a cikin rayuwar shi, ya yadda kullu bun adama khata wa khairul khatta'ina. Ka fara da tuba, ka kare da tuba. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi ma cikin annabawa Allah ya aiko bayan tauhidi shi ya koya musu istighfar. La ta'budu illa Allah inni lakum minhu bashir wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
Abin da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
An aiko ni ku bauta wa kowa sai Allah. Ku nemi gafaran Ubangiji sannan ku tuba. Akwai gafara, neman gafara daban, akwai tuba daban. Marahil ne, in lokaci ya ba mu dama za mu yi magana a kai. Sannan ƙarshe rayuwar shi kakaf, yayin da addini ya cika, ya samu nasara, ya yi komai. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Wa'annan ka'idodi su ne abin da nake so lokaci ya ba mu dama sai mu shiga ciki ya so mu tattauna. Idan mutum ya bi su, insha Allahu ta'ala, da yardan Allah, Allah madaukakin sarki zai sa ya dace da abin da ake ce ma gyaran hali. Shi sa gaskiya ya kamata mutum ya san wayannan ka'idodi, sannan ya san maratibin da ya kamata ya bi su tukuna, wannan zai gyara shi tukuna. Idan ya gyara shi ya gyaru, to sai ka gani wanda ke zamne kusa da shi ma suna gyaruwa. Wani lokaci da ishara kawai kake gyara mutane, ba shi ma ka buɗe magana ba, baki ka yi magana ba. Don haka kana ganin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya bar duniya sahabbai fiye da 100,000. Amma duniya gaba ɗaya kakaf, duk abin da za a ce sahabi ne ya ce in ji Annabi, ba wanda ke kwankwanto. Saboda zamansu da shi ya gyara su, ya bar halshensu bai faɗin wani magana sai gaskiya. Tare da cewa cikin tasarrufatinsu na yau da gobe an samu wayanda suka yi dan kuskure, hala aka saukar da haddi a kansu da sauran ababa da ke kama da wannan. Wannan kuma ya abku ne domin su zama karan gwaji ma 'yan baya. To amma wannan bai nakasa darajansu ba, bai kuma mai da su baya ba, saboda suhuba da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan lokaci ya ba mu dama sai mu ci gaba da me da me ya kamata mu faɗa. In kuma kana da wani question kamin haka, Sai ka faɗa.
Akramakallahu.
Na'am.
Akramakallahu, ka yi magana kan a dinga yin abu don Allah. Akramakallahu, yau kuma cikin community mu,
Na'am.
dukkan abubuwan da muke yi, akramakallahu, kusan ana yi ne don wani ba don Allah ba.
To.
Kusan abin ya zama kamar riya. Akramakallahu, wani nasiha kake da shi kan mai wannan hali?
Maganan ikhlasi kenan, yana daga cikin ka'idodi da za mu tattauna. To amma a gaskiya gudun lokaci.
Na'am.
Abin da nake da shi game da wa'annan halaye, na fara magana bisa kan ka'idan ibda bi nafsika, wannan da hadisin Muslim ne wanda aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa fara da kanka, summa man ta'ulu, sannan da wanda kake kula da su, su ma ka ji da su kamin abin ya je nisa. Da kowa zai yi ƙoƙarin kiyaye hakkin dan uwan shi da ya kamata ya bashi, to da wani bai nemi hakkin shi a wurin kowa ba. Yanzu tsakanina da kai, na ɗauke ka ma'aikaci, ka kula mini da wannan abin, ka sa ido, ka riƙa share kura, ni kuma wata zan baka kaza. In ka zo da safe, abin da na sa kan nan shi ka yi, wata ni kuma na biya ka. Ina za a samu rigima?
Ba rigima sam.
To amma na zo da safe, abin da na sa kan baka yi ba, amma wata kana expect salary ka.
Na'am.
Ko kuma na zo da safe, abin da na sa kan nan ka yi, amma lokacin biyan ka yayi ban biya ka ba.
Na'am.
Sai sa ka gani, da ka zo ka ba da wajibinka, ni ma na ba da wajibina. Wajibinka ka share, wajibina in biya ka. Wa zai nemi hakkin shi wani? Babu sira tsakanin kowa, la tsakanin uwa da uba, la tsakanin ‘ya'ya da mata da miji, wala ma unguwa. To da kowa daga nan ya fara, to haka abin zai yadu a wurin kowa. To amma dole ne aljanna na da wuta, Allah na da wuta kuma yana da aljanna. Sannan na yi magana bisa kan ka'ida na biyu cewa ka san ciwonka. Daga cikin wannan ciwo shine rashin sanin menene ikhlasi tukuna. Sannan cututtukan suna da anwa da yawa. Kuma na farko girman kai. Babban musiba ce. Kuma idan mutum ya hau wannan kujera, sai dai abin da Allah ya yi. Idan ba haka ba, ba wanda ya isa ya sauke shi. Kana ganin Fir'auna yayin da ya kai martaban ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Abin da ya ce kenan. Duk abin da kuka gani ina nuna muku, ina nuna muku ne abin da na tabbas shine alheri. Kuma abin da nake kai ku nan hanyar shari'a kenan. Me ce ma Annabi Musa fa kafiri wo? Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirina.
Amma wai shi ke gwada wa mutane hanyar shari'a. To ba abin da ya ja shi ya kai wannan wuri shi girman kai. Yasa idan girman kai ya kai wani wuri, ya kai wani level, hal ya zama mutum ba wanda zai ba shi shawara, kuma ba wanda ya isa ya mishi magana, ba wanda zai ce mishi bari ya bari, ba wanda zai taka mai break a cikin abin da yake yi, to magana ta riga ta kare. Ya zama sharikin Allah a cikin zuciyansa, a cikin al'umma. To wannan ko bai da wani mafita shi wutan jahannama. Al-kibriya'u ridai faman naza'ani fihi azabtuhu binari. Muna gudu gudu. Na biyu akwai ujubu, mamakar da kai. Komai ya bayyana shi yake yi, to shi matsayin shi daban. Ai kai shi ni matsayi na ai ba irin naka ba. Komai shi batun matsayin shi yake kallo. Darajan shi a wurin wani, ko a wurin wanda kuke jingina da shi, ko shugaban kasa ne, ko shugaban addini ne, ko malami ne, yana ganin matsayin shi a wurin mai shi kullum. Shi nashi matsayin ya dara na kowa da kowa. Shi sa ba wanda ya isa ya yi mai abin da ya kamata ya gaya mai, ko kuma ya hana shi abin da ya kamata ya hana shi. Wannan in an riga aka hau wannan wuri kuma, har dai ba a yi maganin wannan ba, ina tabbatar maka mai wannan hali ba zai mutu da imani ba. Ya je wuta kuma ba zai fita ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
To shine musiba kuma na gaba shine riya. Riya wauta ne. Saboda abu ne da zaka wahala ka yi, amma ana yi ne don Allah samu lada, kai kuma a zuciyanka kana yi ne don idon mutane.
Yauwa.
Sai sa ina hankalinka?
Na'am.
Kai zaka nemi kudinka, ka zo ka yi sadaka da shi, sa'an nan kuma ka je ka yi haji da shi, ko kuma ka yi ta zakka da shi, ko ka je kana yin wani abu da shi, alhalin ka wahala ne ka samu, ka zo cikin mutane kana show, kana bayan wahala kai ka tara, amma ka zo ka kashe shi, amma kuma ba don Allah ba.
Albazaranci.
Eh, kawai ya tafi zero kuma. Shi sa riya yana daga cikin mummunan tabi'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin shirku. Don komai a wurin mutum bawa na Allah na ƙwarai so ake yi don Allah, amma wannan kayi ne don a gani. Saboda shi hadisi ya gaya mana mutane uku su ne farkon wanda za a jefa wutan jahannama. Malami da ya yi da'awa domin duniya su yabe shi.
Na'am.
In an aka tambaye shi zai ce, "Ai, na baka ilimi, me kai da shi?" Ce, "Na yi da'awa don kaza, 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 na isar da sako." Allah ya ce, "Kayi ne don a ce, kuma an ce, shikenan, ishaku bihi ilan nar. Ku jefa shi wuta." Haka mai kuɗi da zai kashe dukiyansa. Ce, "Ai, na kashe dukiya na cikin kaza, kaza." Ya ce, "Kayi ne don a faɗi, wa kad kila, ku tafi da shi wuta." Haka wanda ya tafi jihadi kuma, "Na gwada zarumta, na je jihadi," ya ce, "Kayi ne don a ce kai zarumi ne, kuma an fada, wuta." Wannan duka sababin shi riya kenan. Allah madauki sarki ya kiyaye.
Amin ya Allah.
To sai babban ciwo shine hasada. Idan Allah ya ba wani alheri, kana jin bacin rai a zuciya. To wannan kuma musiba ce ƙwarai. Kana nuna ma Allah bai deserve ba. Bai san wanda ya, shi Allah bai san wanda ya deserve ba, kai ya deserve. Ya ba wani ilimi, duk lokacin da ya yi magana, ko da duniya duka sun yaba, sai ka ji bacin rai. Ko hoton shi ka gani sai hankalin ka ya tashi.
Na'am.
In ka ji ya samu wani alheri sai ka ji bacin rai. In ka ga an kaddamar da shi bisa kan wani matsayi, shi kenan sai hankalin ka ya tashi.
Na'am.
Haka ya ba wani dukiya, in ka gan shi da sabon mota sai ka gan yaya dai, ko dai ya fara 419 ne, aikin me yake yi, don Allah ku bincike shi da kyau. Alhalin ba don binciken a gyara halin shi kake yi ba, zuciyan ne bata ji daɗi ba, Allah ya ba wani.
Haka ne.
Kuma wayansu abin ko da ma yana da wanda ya fi naka, amma in ya ga ka samu kuma shi ya ji bacin rai a cikin zuciya. Wannan shine musiba da na ƙarshe. Kuma wannan ko da ka yi aiki, ko da aikin ihlasi ne, idan ka zama kana da hasada, ran da ka yi hasada bisa kan wani, yadda ka san wuta yana kona itace busasshe, haka hasada take kona ayyukanka na kirki.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye hasada, fa innaha ta'kulul hasanat kama ta'kulu narul hataba. Ku kiyaye aiki mai kyau, aikin da kai wanda Allah ya karɓi, da kai ma wani hasada aikin ta rushe kuma. Shikenan hasada ta cinye shi. Kuma shine musiban da ba wanda ya tsira kai, hal annabawa.
Na'am.
Ya, hal annabawa ba su tsira kai ba. Shine musiban da aka fara sabon Allah da shi bayan halitta Annabi Adamu. Hasada, shaidan ya yi wa Adamu.
Na'am.
Ya zama la'ananne hal abada. Amma kamin wanga lokaci babba ne a wurin Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Amma hasada shine ciwon da ya zama, ya sa ya zama la'ananne kawai. Domin me ya nuna da hasada ta yi sanani shi ya zama mishi girman kai. Cewa don me zaka bani umarni in yi sujada da wanga abin da ka halicce shi da tabo, alhalin ni matsayina da wuta aka halicce ni, khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Da aka zo duniya, hasada Ya kawo sababin zub da jini tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu. Allah madaukakin sarki ya kaddara wayannan tagwaye, wannan mata tagwaye, wayannan maza, za doki matan wa a ba wani, za doki wannan a ba a sakiya. Amma wannan ya ga kamar nawa wancan da suka zo tare, ita ta fi kyau akan wannan, ya yi ma dan uwan shi hasada bisa kan wannan, ya zama sababi ya je ya kashe shi, wanda ƙarshe ya wayi gari minan nadimina. Min ajali zalika kuma Allah ya ce katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Shine wanda ya fara kisa a duniya, sababin abin da ya jawo mishi wannan hasada. Kuma da yayi abin da yayi, manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe a duniya yau shi ma yana da commission, don huwa awwalu man sannal qatla. Shi ya fara, shi ya fara. Yasa duk ran da aka kisa to yana da shi. Don Allah kaddara mutanen da aka kashe duniya da abin da ake tattara mishi. Wannan musiba shine hasada, Allah ya kiyaye mu. Sa'annan akwai wani nau'i kuma, ana ce da shi hubbu zuhur, son shura. Ko ina yana so ya leko ido ya zo kan shi, komai yana so ya fada. To wannan kuma wani musiba ne, amma wanda ta fi shi sanani kuma shine bin son zuciya. Bin son zuciya hasarin shi na da girma fiye da bin shedan. Wallahi. Shedan, inna kaida shaitani kana da'ifa. Shedan idan kai ta'awuzi da shi ka saya tsayin daka, wallahi in ya bayyana sai ka yake shi. Da Sayyidina Umar ya saya tsayin daka a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce wa inna shaytana la yafirru min zillika ya Umar. Ya kai ma salaka fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan akhar. Sayyidina Umar ya biyo lungun ga shedan yana sake hanya ne. To ashe ana iya shi.
A ƙwarai.
Ana iyawa har kuma a fidda shi. Amma kaga wannan hawan nafs, hawan nafs ita ce musiba, don da ita kake tashi, da ita kake kuma kwana, kuma ba za ka iya sallake mata ba sai Allah. Sannan ko ta musiba kuma shine as-sum'a, ya ji da jiyarwa. Komai yana son ya jiyo, kuma komai yana son ya karas. Kuma ko da aikin kirki yayi kowa bai gani ba, yana Allah Allah wata munasaba ta zo ya fada don a ji. Ko da yaushe. Wannan wata musiba ne kurum wanda sai Allah madaukakin sarki ya kiyaye mutum da shi. Shi ma sai ai mai magani. Wayannan cututtuka duka da muke magana suna nan kuma suna da tarikun hanyar da ake ilaji kowane ɗaya daga cikin su. In wani lokaci munasaba ya sake ba mu dama, mun yi ta dokan su ɗaya ɗaya. In ciwon kaza, to ga abin da ake yi, ga hanyar da ake bi, ga yanda za ka yi tadrib, har Allah madaukakin sarki ya sa ka kubce ma wannan. Sannan daga cikin miyagun shine rowa. Shi ma mummuna abu ne ƙwarai da gaske, kuma cuta ne da yake kama wa'yansu mutane. Duk abin da Allah zai tara mai sai ka ji ba daɗi. Sannan kuma ga kiyayya. Allah ya jefa maka kiyayyan wa'yansu mutane, wani ma bai taba ganin ka ba. Kawai wani ne kawai ya bata ka.
Haka ne.
Ya gaya mishi haka kawai.
Kwarai.
Ka zama makiyin shi ba gaira ba sababi.
Kwarai.
Wani na nan yana mugun kiyayyan ka, kai baka san shi ba, yanzu da zai tsaya gaban ka ma baka san shi ba ne.
Baka san shi ba, haka ne.
Amma in ya tashi ba abin da ya dame shi, sai dai kai ne a gaban shi, ya zai bata ka, ya zai ba daidai ba. Kiyayyan da ba gaira ba sababi. Bai kara ka, bai rage ka, bai da komai a cikin rayuwanka.
Kwarai, malam.
Amma kawai ya zama wani kai.
Shi batunka kawai ya dame shi.
Daga cikin su akwai algadab, hushi, yawan hushi.
Na'am.
Shi ma cuta ne na zuciya. Shi ma yana bukatan a ɗauki hanya, mataki da za a iya a yake shi har a sauwake shi zuwa kasa. To wayannan duka dalilai na Kur'ani ya tabbatar, wannan duka abu ne da suka shafi zukata. Idan na zuciyan nan ba mu kuɓuta ga wayannan ababa ba, akwai matsala. Don shi kana gani Kur'ani na cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan. La in lam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa mal'unin. Kaji ko, aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila. Wannan duka daga cututtukan zukata Allah madaukakin sarki yake fada. Iz yaqulul munafiquna wallazina fi qulubihim maradun garra haula'i dinuhum. Kaga ya bambanta munafikai da masu cututtukan zukata. Munafiki martaban shi daban, wanga zallan musulmi ne, amma saboda cutan zuciyan Allah madaukakin sarki ya hada su a cikin aya guda, sa'an nan kuma ya yi tawa'udi a bisa kansu. To wayannan ababa shine abin da muke nema da mu tattauna wa'yansu marahil bisa kai da ababen da ya kamata a yi da abin da ya kamata a guje shi. To amma zan doki cikin wayansu 'yan mintoci kamar guda 5.
Na'am.
Yi gudu in ce ga abin da musulmi ya kamata ya kula da shi.
Na'am, na'am.
Zaman shi yaumiyan kullum. Mu rabu da sauran maganganun da ya kamata a yi. Na farko, babban manhaji na farko shine ka yi i'tirafin kai bawan Allah ne ajizi, kana bukatan agaji ga Allah. Kuma wannan ya zama niyyanka ne a kulle a zuciya kamin ka je ka kwanta.
Idan ka je ka kwanta, kana tashi farko bayan ka yi addu'an tashi daga bacci, ka roki Allah Madaukakin Sarki, ka ce, "Allah, yau na tashi ina nufin neman yardanka. Allah, ka taimake ni, ka kiyaye mini zuciyana. Kakka ba ni sabo a cikin zuciya, kakka ba da hanya in sabe ka." Ka nemi Allah wannan tsari, wanga ya zama niyyanka kullum, ba zallan addu'an ba, ya zama kuma da gaske. Saboda shi shekaran jiya ina magana na ce kana da mala'iku guda biyu, guda dama, guda hagu. Na dama yana rubuta alheri, na hagu yana rubuta sharri. Amma ka yi ƙoƙari ka kashe gudan, rubuta sharrin, kashe shi. Yadda za ka kashe shi shine ka kulle ofishin shi. Dama me ake yi cikin ofishin in kai ba daidai ba? To daina. Idan ba ka yi ba, bai samu komai ya zana ba. Rayuwar shi wurin gaba ɗaya zai zama maka shaida a ranar tashin kiyama. Zai zo takardar da ke hannun shi ba komai kai. To me ka zana? Ya ce ai kullum alheri ya yi. Wannan marhala ne mai girma ƙwarai ma mutumin da ke neman ya gyaru. Da ka tashi kwana, don Allah yi ƙoƙari sa wannan niyya a cikin zuciyanka, ka ce, "Allah, yau na wayi gari abin da nake nema samun yardanka cikin abin da zan yi har kamin dare yayi. Allah, ka taimake ni ka kiyaye zuciyana." Wannan marhala ne mai girma ƙwarai. Na biyu, tun da kai musulmi ne, ka kula da sallan alfijiri, lokacin sallah. Kamin nan ka samu raka'a biyu ka yi, ka je masallaci ka yi sallah cikin jama'a, sa'an nan ka yi sallah. Idan ka yi sallah ka kare, please, kar ka tashi gaba ɗaya. In dai kana son ka gyara, minimum samu kan minti 15 na musamman wanda za ka zamna kurum zaman kawaici da tunani da tafakkuri. Doki Alkur'ani karanta ko da one page. Kai dai kar ka yi da yawa, karanta one page. Idan Allah ya sa kana iya karantawa. Idan baka iya karantawa, yau ga sauƙi ya zo, buɗe Alkur'ani masan mobile ka saulara. Kurum, one page kawai. Every day, yi ƙoƙari ka saulara. Tasirin sauraron abin da ke cikin Alkur'ani, sawa'an kana fahimta ko baka fahimta, wani hanya ne babba da zai yanke maka wannan gurbi. Idan Allah ya sa kana fahimta kuma abin da ka karanta, in ka fahimci abin da ka karanta ko ka ba translation ya gaya maka, to duk umarni da ke ciki yi ƙoƙari ka aikata, duk hani da ke ciki yi ƙoƙari ka bari. In kuma na kissa ne ko wa'azi, ka nemi ka san menene ibran da ke cikin kissan ga da Allah ya kawo mana. In akwai umarnin sada zumunci, to ko bisa kan talfo ka kira wani ka sada zumuncinka da shi. In akwai umarnin sadaka, in ka fito ko da 1 cedi, yi ƙoƙari ka tabbaka. Wannan marhala ne mai girma ƙwarai da gaske, wanda mutane sun yi watsi da shi, amma shi ne kuma babban ƙofa wanda zai gyara musu wa'annan zukata. Bayan wannan, minimum ka samu zikirin Allah, ko da istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100, kamin ka tashi. Ka bar wannan ya zama rayuwanka kullum yaumiyan. Ba yanzu ba maganan adilla muke yi ba, amma idan lokaci ya ba mu dama, insha Allah za mu yi ƙoƙarin yi wannan. Sa'an nan idan za ka fita, ka yi addu'an tahsin, neman Allah Madaukakin Sarki ya kare ka ga barin sharrin Iblis. Ka roki Allah Madaukakin Sarki ya kare maka wannan rana. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa shaitan. Allah, ka kare ni sharrin kaina, ka kare ni sharrin Iblis. Sa'an nan marhala na gaba shine ka nemi wani halaye na kirki wanda ka san ba ka iya yin, ka fara practice ko da full week ka yi. Ina da quick temper, idan wani ya buga mini rough ina drive, ce yau zan fita, Allah na yi maka alkawali, ko wani ya buga rough yau ba zan tanka shi ba. Sai wani ya buga maka, da yake kana da quick temper, sai ka react, "Oh, Allah na tuba, na ce ba zan yi ba, astaghfirullah, insha Allah." Next time ya buga, sai ka daure. The third time sai ka riƙe, ka gane ko?
Na'am.
Sai sa ko da ana buga maka so 10, kana fada so 10, ka zo ka bar biyu a day. Da wani next 2 days ka bar three. Another day ka bar, ka doki full one week kana practice wannan, kana kokuwa da wannan abin a cikin zuciyanka. Wanga movement ga kamin sati ya kare, watakila ka rage rabi. Ko da ya doke ka wata, ko da ya doke ka shekara, har ka zo ka bari, yanda wani ya buga maka rough ma za ka kalle shi ne kawai ka wuce, to ka win. Lokaci ya kare ko?
To jama'a, tirkash. Ina ji malam, akramakallah, malam ka malantu. Ina ji wanga zantuttuka da Imam ya ba mu masu tsada, ina ji na samu messages da dama. To jama'a, kamar da kuka sani, Imam ba ɗan garin ga ba ne, ba mazaunin Ghana ba ne. Amma na muku alkawali, in Allah ya so kuma ya yarda, dukkan ran da Imam ya komo Ghana, in Allah ya yarda, na muku alkawali, don messages ya mini yawa. In Allah ya yarda, za mu sake zuwa da Imam kan wannan shiri na Dandalin Rayuwa, wanda yake abubuwan da yake ba ku ji yau ba ma, in Allah ya kai mu gobe daga Sabon Zango, ana tsayar da maulidi bayan la'asar, Daga kan tudu ina jin za ku ji zatuttuka wanda yake ba ku ji shi a nan ba, kamin ya sake dawowa Ghana, in Allah ya yarda, kamar yadda na muku alkawali, za mu sake zuwa da malam wannan wuri. Ina jin mun kai kusa awa 2 kan malam, in Allah ya so kuma ya yarda. Akan haka, kamar da na saba faɗi, duka abin da kuka ga mutum ya samu a cikin rayuwa, albarka ne na iyaye da kakanni. Ni ne naku mai suna General Ado Bayero Bako, a nan nake muku sallama ta Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
أبرق بدا نحو المرابئ يلمع، فهب لي امرأ إذ يلمع البرق يدمع. لمحت بوحدك